Hukumar Balanga yanki ne wacce take kunshe da ɗimbin al'umma, kuma tana ɗaya daga cikin ƙananan hukumomi 11 na jihar Gombe, yayin da ta yi iyaka da jihar Taraba, tana kuma da ƙabilu daban-daban. Ƙaramar hukumar ta Balanga tana da mazaɓun da suka haɗa da Talase Dongreme, Digirkulani Sikam, Gelengu Balanga, Repeli Gasi, Dalawaja, Bangu Walalunguda, Suwa, Inuwar Jesu, Kindiyo, Mona, Bambam da kuma Dadiya. Ƙaramar hukumar ta Balanga tana da yawan ma'aikata da ƙaramar hukumar sama da 2,000, kuma tana ɗaya daga cikin ƙananan hukumomi da aka ƙirƙiro su a shekara ta 1989. Honorable Ibrahim Jatau Salihu ɗan Malikin Waja, wanda aka fi sani da Ibrahim Population, shine shugaban ƙaramar hukumar na 17, wanda ya lashe zaɓen da aka gudanar a watan Afrilun shekara ta 2024. Shekara guda kenan cif da hawansa wannan karagar mulki. Daga cikin nasarorin da shugaban ƙaramar hukumar na yanzu ya cimma, Honorable Ibrahim Jatau Salihu ɗan Malikin Waja, a fannin ilimi sun haɗa da samar da wadatattun malamai a makarantu, gyare-gyaren azuzuwa tare da samar da littattafai na karatu da dai sauransu.
Ta ɓangaren ilimi, alal hakika an samu nasarori da dama. Na samu nasarori da dama. Ɓangaren ilimi, a zuwa na na farko a zamana na shugaban ƙaramar hukumar Balanga, ɓangaren ilimi nan na fi ma ba da priority, saboda don ilimi ita ta kawo ni, in ba don ilimi ba ni kaina da ba ni nan. Na zo, abinda na fara yi da farko, na fara biye ma makarantu duba yaya setup ɗinsa take, wadda a makarantun nan, wasu makarantu ma da na je na samu babu ma malamai, wadda sai da na tabbatar cewa an kawo malamai a wannan makarantu. Bayan an kawo malamai a wannan makarantu, sai da na tabbatar cewa kowane malami yana zama a makaranta, ba kara zube ake kamar yadda da na zo na samu. Don da lokacin da na zo, kamun zo kan gwamnati, kamun zo kan karagar mulki na shugaban ƙaramar hukumar Balanga, za ka ga malami zai iya maka wata ɗaya ma bai zo makaranta ba. Amma ni zuwa nan, abin da na yi, bayan thumbprint da ake yi, na sa time book. Time book, idan ka zo ka yi thumbprint ɗinka, ka tashi aiki, za ka je ka rubuta lokaci da ka tashi a aiki. Sannan na ba su open door policy cewa duk makarantar da yake da matsala su zo su same ni direct, ba ma in sun ga samun ES zai bata musu lokaci su same ni. Kuma akwai makarantu da dama, ganin ingancin ilimi, akwai makarantu da dama wadda ni na san cewa na zo na same su sun yi collapse, sun lalace, na yi renovating ɗinsu. Kuma za ku je ku ga hotunan su, za ku ga yadda na yi renovating nasu, saboda sanin mahimmancin ilimi, shi yasa na yi renovating ɗin wannan makarantu, kuma na sa idanu game da maganar makarantu, wadda ya kai ga har sai da muka shigo muka tabbatar cewa mun yi providing ɗin takardu ga waɗannan makarantu. Muka nemi alfarma gurin mai girma gwamna, gwamna ya ba mu dama mu sai takardu mu raba ma makarantu, kuma wanda muka yi hakan nan saboda inganta harkar ilimi.
Ganin cewar harkar da ta shafi lafiya tana ɗaya daga cikin abubuwan da suke da matuƙar muhimmanci ga rayuwar al'umma, Honorable Ibrahim Jatau Salihu ɗan Malikin Waja ya ce baya ga gyare-gyaren asibitoci daban-daban, ya kuma yi ƙoƙari wajen faɗakar da al'umma a dangane da muhimmancin rigakafi da kuma halartar asibitocin domin samar da shawarwari daga likitoci a fannin lafiya, tare da baiwa ma'aikatan lafiya daman halartar kwasa-kwasai da kuma horaswa daban-daban.
Yawa. Ku bani kiɗan mai gida a ciyaman mai gaskiya.
Ibrahim mai gaskiya.
Ibrahim Ka ba da taki mu yi ƙodago.
Baya ga nasarorin da shugaban ƙaramar hukumar na Balanga ya cimma shekara guda a kan karagar mulki a fannoni daban-daban, Honorable Ibrahim Jatau Salihu ɗan Malikin Waja ya yi kuma ƙoƙarin samar da gyare-gyaren sassan ma'aikata na ƙaramar hukumar daban-daban, da kuma gyaran magudanan ruwa da samar da ma ruwan sha ɗin, gyaran ababen hawa na ƙaramar hukumar waɗanda aka daɗe da watsi da su shekara da shekaru, inganta kasuwanni, gina mayanka domin samar da tsaftataccen nama, raba kayayyakin asibiti da kuma gina ofishin civil defense da na DSS domin inganta samar da tsaro a ƙaramar hukumar.
Mai girma His Excellency Alhaji Inuwa Yahaya Dan Majen Gombe na farko ya taimaka mana asibitocinmu, yanzu haka ana kan gyare-gyaren su. Kaga ko alhamdulillah, mun kai masa kuka, na kai masa kuka, ya kuma duba, yanzu haka kuma ana kan gyare-gyaren asibitoci. Kuma duk asibitin nan da ake gyara, ba asibitin da zaka je babu magani a cikinta. Alhamdulillah, kaga ko mun samu nasarori. Za dole ne za a ce lokacin gwamnati na ne. Kaga wanda shi mutumin ƙasa, mutumin Balanga, shi local government chairman shi yake dubawa, ni kuma ba wanda nake dubawa, shi mai girma gwamna nake dubawa. Don duk nasarar da na samu ta dalilin sa, su kuma nasarori da aka samu ta dalili na.
Shi ma sakataren ƙaramar hukumar ta Balanga ya yi son barka da irin kyawawan manufofi da hazaƙa da juriya da kuma ƙoƙari irin na shugaban ƙaramar hukumar Honorable Ibrahim Jatau Salihu wurin ɗaga martabar ƙaramar hukumar irin wanda ba su taɓa gani a baya ba.
Alfanun da muka samu ƙaramin hukuma ba kaɗan ba, don ci wannan ciyaman din da ya zo da kuma ciyamomi da muka yi su, gaskiya fi sabilillahi abubuwan da ya ja kasa shekara ɗayan nan ba ƙaramin aiki yi su ba. Ya aiki da yawa wanda ya taba ko ina da ina. Kai aikin da ya ma sai ya zama na za a da aikin da ciyamomi ko da suka yi shi ya yi a cikin shekara ɗayan nan. Kaga shi gaba ne. Akwai aiki da ya yi su, akwai aikin gere-geren gidajen sarakuna, akwai aikin gere-geren su makaranta, su asibitoci, duka wayannan aiki ya yi su. Gaskiya akwai walwalar ma'aikata compared to da. Tun da ya zama na yanzu duk ma'aikaci da zai fita aiki ko zai yaya, akan bashi abin da ya san ya cancanta a bashi a wajen aikinsa.
Su ma kansilolin ƙaramar hukumar ta Balanga, waɗanda su ne gishirin tafiya, sun bayyana cewar sun gamsu da irin salon jagoranci da kuma shugabanci na Honorable Ibrahim Jatau Salisu Population ɗan Malikin Waja.
Ni mai suna Isiyaku Umar Reme, kansila mai wakiltar Talata Reme Ward, sannan supervisory kansila na education. A gaskiya kaɗan daga ciki abin da zan iya bayyanawa bisa ga nasarorin da muka samu a cikin lokaci kaɗan, kaɗan daga ciki bisa ga zuwan mai girma shi ɗan Malikin Waja Honorable Ibrahim Salisu, gaskiya ba zan iya ambata su ba, sai ko in faɗi kaɗan daga ciki wanda zan iya bayyana kaɗan daga ciki a ciki. Domin shi ɗan Malikin Waja a zuwan shi a karamar hukumar Balanga, especially kamar education, gaskiya ba ƙaramin ci gaba wanda muka samu a education ba. A yau zuwan ɗan Malikin Waja mun samu ababe da dama wanda mun kai kusan shekara 10 wanda ba mu taɓa samu ba, ma tsammani ma zai samu a wannan lokaci. Amma a cikin watanni, bai cika shekara da ma, a cikin watanni abin da muka samu, ina ga mun fi shekara 16 wanda ba mu same ta ba.
Suna Honorable Philemon Ezra, Deputy Chairman na Balanga Local Government and at the same time Supervisory Councillor na PSC. Na farko zan yi magana kan gefen kiwon lafiya saboda a nan na fi kwarewa da kuma a nan nake aiki. Na farko, shigowarmu cikin wannan gwamnati, akwai nasarori da dama wanda aka samu. Amma da farko wanda muka fara samu shine yanayi wanda al'umma na sauran gefen Balanga Local Government suka shiga na wata yanayi wanda mutane mutuwa suke yi da kuma sauransu, wata cuta wanda ta afko a wata gari ta Chelsea a gefen Kulani. And gwamnatin karamar hukuma bata yi kasa gwiwa ba, Ta tafi yin an arresting wannan situation ne, do akwai mace-macen da aka samu a wancan lokaci, amma saboda ɗaukan mataki wanda karamar hukuma ta yi, Ubangiji Allah ya sayar da shi a haka. Sai the next abin da zan iya ce mun samu nasarar shi kuma shine issue na sensitization kafin nan a kadama da waɗansu hidima da kamar su polio vaccines da kuma wannan vaccine wanda aka zo aka ma 'yan mata na cancer. Duk wancan gwamnatin karamar hukuma ta saka hannu sosai a ciki don ta ga cewa an samu nasara. Da taimakon Ubangiji wancan nasarar sun samu.
Burge Ajiya Kalla, ni ne Supervisory Council na Agric. An samu nasarori da dama, musamman mun zo mun sami local government din kayan ayyuka duka sun kwakwanta. Mun gera tractor, mun gera tanka. Dama mutane suna fama da rashin ruwa, gashi mun gera tanka yana aiki. Da gani nan akwai boreholes da yawa, sai muka tura a Gombe, yanzu yana aiki a Gombe. Tractor kuma mun sa yana ta noma ko'ina, mutane sun ji daɗi. Ga taki available, mutanen Balanga kam noma sai dai a roƙa a wurinmu su masara su komi, domin muna da kayan aiki full. Ga wurin yanka, dama sai a dinga yanka shanu ko a kasa anywhere, amma mun zazzagaya duka an je an yi wuri da ana yanka wurare da dama wanda an shiga an yanka. Har yanzu akwai wayanda suna nan ana kan yin aiki, za a gama in Allah ya yarda.
Sunana Honorable Hamisu Umar, kansila mai wakiltar Gelangu Balanga Ward. Abinda zan danganta wannan nasarar, samun shugabanci na kirki, samun shugabanci na ƙwarai, domin kasancewa mun samu adalin ciyaman a kusan duk abin da yake yi yakan yi shi ne kai tsaye, a shine dalilin samun wannan nasara. A babban aikin da ya burge ni da farko shine mun zo mun tarar da cewa gurin nan ba inda ya kamata a ce ma an zauna an yi aiki. Amma ciyaman ɗin nan yana shigowa da ya duba bai yi wata wata ba, a cikin wannan makon aka hau aiki a sakatariyar nan. A duk aikin nan da kake gani da ƙasan nan da fentin nan da sauransu, ya shigo ba a fi sati ɗaya ba aka yi su. To gaskiya wannan shi ya fi burge ni, domin duk lokacin da zaka je aiki ba gurin da zaka zauna ka yi aiki zai daɗi. To wannan shi ne ya fi burge ni.
Alhamdulillahi da wannan dama da na samu domin ayyuka da mai girma ciyaman ya gudanar a wannan ƙarni. Gaskiya ya yi ƙoƙari kuma ana kan ƙoƙari. Misali, a lokacin sallah ko Christmas, mai girma ciyaman zai sai shanu za a yanka raba ma'aikata, ga shinkafa ga mai za a ba ma'aikata da sauran talakawa. Na biyu, akan taimaka marayu, misali gefen kuɗin makaranta da gudanar da yanayi da suke samun hali a halinsu a kai. Ciyaman yana ƙoƙarin yin wannan.
Su ma jami'an da ke kula da sassan ofishoshin ƙananan hukumomi, wato coordinatoci, da kuma wanda suke kula da fannoni da ya shafi ilimi, lafiya, noma, walwala, ayyuka, sun bayyana cewar kakarsu ta yanke saƙa, domin kuwa Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya ɗan majin Gombe ya zaƙulo musu mutum haziki amintacce wanda suke matuƙar jin daɗin tafiya da shi.
Sunana Bilkisu Musa Baraya, HOD Agri na Balanga. Bangaren ofis na gaskiya alhamdulillah. Don a shekarun baya abubuwan da da ba ma samu muna samu. Kaga na ɗaya dai an mana gonar rogo wanda da tallafin mai girma gwamnan jiha Dan Maji shi ya mana ko through ciyamomi. Gonar rogo na ya taimaka ta gurin rage sama ma matasa abu ne, tun da kaga akwai masu gadi. Lokacin da aka gonar rogon nan kuma an samu masu walka, masu noma, kaga an samu sauƙin rayuwa mata nan gurin. Na biyu kuma kaga maganar taki, da a shekarun baya taki ba za a tashi kawo mana ba sai kusan watan 9, watan 8, watan 9, wanda kaga lokacin da manomi yake buƙata ya riga ya shige. Amma a yanzu kuma akan kama taki kafin ma a fara Kamar irin watan 6 na ake kawo taki, kaga nan ma alhamdulillah. Sannan na uku, maganar palliatives. Da ta palliative ma ba mu ba magani tsakanin da Allah, in an bar ba magani. Amma yanzu ka gani su da kawo mana palliatives through agri department, a raba ya sauka a ƙasa. Kuma kaga palliative ne ya taimaka, don a zamani inda aka shiga wahalan nan, inda ba don palliative nan ba, za mu koma rayuwarmu na da wanda sai Christmas da sallah da a dafa shinkafa.
A sakatariya local government headquarter ɗin ya gina manya-manyan ɗakuna da ofishin DSS da kuma store. Sannan an kawo wuta na sola duka an kewaye karamar hukumar da ita, wanda kaga wannan ba ƙaramin ci gaba ne, banda wasu ayyuka da aka yi su wa talaka, wanda in ka je Talase, cikin kasuwan Talase, za ga rumfuna da aka gina na zamani. In ka je Bambam haka, in ka je Cam haka. Shugabancin zaka baka ba mutum mai kwazo, mai kwarjini, wanda ya san abin da yake. So idan kuka samu jajirtacce ya zama jagorar ku, to dole za ku samu abubuwa na ci gaba. So shi mai girma shugaban karamar hukumar Balanga, Alhaji Ibrahim Salisu Dan Malikin Waje, dama jajirtaccen mutum ne.
Ya abin da za mu ce, sai mu ce masha Allahu, don mun samu wasu nasarori masu yawa wanda ba mu taɓa ganin haka ba tun 1999 da aka dawo wannan siyasa na demokuraɗiyya. Don haka shi shugaban karamar hukumar Balanga ya samar da nasarori da yawa wanda lokaci bare bar mu.
Honorable Audu Dan Reme, Santrakin Waja, Special Advisor on Special Duties, Gombe South, Gombe State. To, alhamdulillahi, ina godiya ga Allah Madaukakin Sarki da ya kawo wannan lokaci da wannan rana. Na nemi hakan so da dadewa don in samu irin wannan, ba don komai ba. A kamar da kai tambaya, Honorable Ibrahim Salisu Dan Malikin Waja ya zo karamar hukumar Balanga. Da ya zo karamar hukuma ta samu ga yadda yake. Mu kanmu stakeholders ba ma jin daɗi, amma zuwansa, alhamdulillahi, yau Alhaji Ibrahim Salisu Dan Malikin Waja ya shirya ma jama'ar karamar hukumar Balanga kitse a wuta.
Sunana Usman Galadima, HOD ESD, Balanga Local Government. A gaskiya lalakika, ciyaman namu na yanzu dai ba abin da za mu ce sai dai san barka. Sabida da jimawa ba mu yi ciyaman mai kulawa da walwalan jama'a ba irin ciyaman namu na yanzu. Ta ɓangare na education and social development, gaskiya ya yi abubuwa da dama. Na farko, ya empowering ɗin matasa, ya taimaki matasa sosai wurin assisting ɗinsu ta wurin karatu. Sa'an nan na biyu kuma ya taimaki mata. Mata an koya musu sana'o'i a lokacin zuwansa kenan. Ya sa mu mun sara, mun ɗauki mata an koya musu yadda ake sabulu, yadda ake man shafawa, da wayanda aka koya musu ɗinki da saka.
Bayan Danjuma K. Mauni, PSC coordinator na Balanga Local Government. Samun cin gaba don akwai wayansu asibitocin da aka gina wanda community sun kai kusan 10 haka, wanda kwanaki baya, wancan shekarun baya aka zo aka launching nasu a daban-daban a kowane community, kamar akwai shi a nan Balamsani, akwai a can Yolde Bambam, to da makamancinsu waɗanda aka gino su don saboda cin gaba wannan kiwon lafiya ta karamar hukumar Balanga Local Government. Gaskiya sai dai shi shugaban karamar hukumar Balanga Local Government gaskiya yana kula da mu ta wani fannin biyan salary, wato bar biyan albashi, kuma yana ƙoƙari.
Ayuba Amira ta Form 1, sakatariya ta Muslim Umma. Makasudi wannan ziyara da muka kawo saboda ayyukan da shi mai girma karamar hukumar Balanga yake yi, shine muka gani ya dace mu tattaki mu zo mu gode mishi bisa ga ayyukan da yake yi. A gaskiya ba abin da za mu ce sai godiya. A gaskiya wannan ciyaman da muka samu, kusan ba mu taɓa samun irin shi ba, yana ayyuka na ƙwarai. Babu gefen Musulunci, babu gefen Christianity.
Kamar Salihu Ahmad Lumbo, Amir na Muslim Umma, ƙaramar hukumar Balanga. Wannan ziyara ne wadda ake cewa da Turanci courtesy visit. Ziyara ne na ban girma. A matsayinmu na shugabanni da aka zaɓe mu, ba mu zo mun kama masa ziyarar ban girma ba. To shi ne muka zo mu masa wannan ziyara kuma ƙara jinjina masa bisa ayyuka da yake na ci gaba a wannan karamar hukuma. A matsayinsa na ɗan uwanmu, shi ne muka zo mu ba shi goyon baya da kuma addu'o'i. Abu abunda ɗan ƙasa yake buƙata kamar ya ga aiki da ya shafe shi. To shugaban ƙaramar hukuma da ya zo bai wata wata ba, ya fara da gyara kasuwanni, saboda na ake samun revenue na ƙaramar hukuma. Bayan nan sai je gyara ainihin kwata, duk inda yake da kwata ƙaramar hukumar Balanga ya je ya gyara saboda samu tsaftataccen nama da kuma abin da za a ci. Daga nan kuma ya tunkari makarantu yana gyarawa.
Su ma dai sarakuna iyayen ƙasa su nuna cewar sun gamsu da kyawawan jagoranci irin na Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya ɗan Majen Gombe da kuma shugaban ƙaramar hukumar ta Balanga, Honorable Ibrahim Jatau Salihu ɗan Malikin Waja, wanda suka haɗa da Bala Waja, Alhaji Muhammad Danjuma Muhammad, Duguracam Dr. James Chachis da kuma Polo Dadiya Alhaji Abdul Kadir Abubakar. Ga abin da suke cewa.
Rajim, Bismillahir Rahmanir Rahim. A 'yan jarida daga Gombe Media Corporation, ina muku barka da zuwa. Assalamu alaikum. To muna godiya ga Allah da ya sa yau ko 'yan jarida kuka zo saboda mu zo mu tattauna game da ayyukan da mai girma shugabar karamar hukumar Balanga, Honorable Ibrahim Salisu Jatau, da Malikin Waja, shugabar karamar hukuma na Balanga Local Government. Ayyukan da ya yi a wannan lokaci na kusan shekara ɗaya, to a gaskiya muna godiya sosai, musamman wa shi mai girma gwamna da ya zakulo wannan ɗan taliki ya zama mana shugaban karamar hukuma, saboda me ya yi rawan gani sosai a karamar hukumar Balanga. A cikin kankanin lokaci ya canja karamar hukumar Balanga.
Ayyukan da gwamna ya yi mini yankin ƙasata, Allah kaɗai ya sani. Gwamna ya yi mini hanya daga kauye nan shekara na wajen kusan 40 da wani abu babu hanyar mota. Gwamna ya yi. Gani da lambu a gada can. Gwamnan da ya gani na kewaye da kara ya je turo mai karafa da wayoyi aka kewaye su. And so many other things. Ga incentives da abubuwa da yawa da yawa da gwamna yake yi. Shi chairman na local government, Ibrahim
Ibrahim Salisu.
Ibrahim Salisu population. Ni ba abin da zan iya faɗi. Domin a yanzu haka na shekara 46 a sarautar nan. Babu chairman a cikin shekara 46 nan wanda ya yi abin mamaki wanda shi chairman na Balanga ya yi. Dubi yadda ya sabunta fuskan fada nan gaba ɗaya. Yana ba da incentives, yana ba da abubuwa, yana taimakawa jama'a. Ya riƙe kowa zuciya ɗaya. Akwai abubuwa da yawa wanda shi ya sa gaba. Ba sai na faɗe su ba.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wadda ya kaddara isuwanku a wannan masarauta ta Dadiya, a albarkacin kuma wannan biki na cika shekara guda wadda shugabannin ƙananan hukumomi za su yi a kwanan nan. Alal hakika lallai wannan masarauta ta Dadiya tana ƙarƙashin ƙaramar hukuma ta Balanga, wadda shi chairman namu na yanzu, Honorable Salisu Jatau, wadda yake shugabantanta. Ni a madadina, al'umma wannan masarauta baki ɗaya, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wadda ya ƙaddari shugabancin wannan chairman ɗin a wannan lokaci. Domin menene? Saboda irin Alfanu da muke gani ke tattare da shi. Hawa na kan kujera yanzu, wannan shine shugaban karamar hukuma na uku wadda na gani, kuma alhamdulillahi, in kuma gaskiya za a faɗa, ni kan wannan shine chairman wanda na san lalle an yi chairman a Balanga.
Bashir Adamu Liman shine sakataren jam'iyyar ta APC na ƙaramar hukumar ta Balanga, jam'iyyar da take ci kenan a hali yanzu. Shi ma ga abin da yake cewa game da wakilci da suka baiwa Honorable Ibrahim Jatau Salihu da kuma aminci a matsayin shugaban ƙaramar hukumar ta Balanga domin ya jagoranci al'umma. Kuma shi ma bayyana cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Bashir Adamu Liman, APC, sakatare na karamar. To, alhamdulillahi, ina gode Allah subhanahu wataala, musamman shi mai girma gwamna Inuwa Yahaya Ɗan Majen Gombe. Na farko, shugaban gwamnonin arewa maso arewacin Najeriya, muna masa godiya bisa yunkuri da yarda da amincewa da ya shi shugaban karamar hukumar Balanga. Daga zuwansa karamar hukumar Balanga, ayyuka da ya fara shine na farko ita karan kanta fadar karamar hukuma. In ka koma ka dubi fadar karamar hukuma, ko ina wuta ya zaga. Na biyu, akwai project da dama da ya yi su a cikin karamar hukuma, sannan a kasuwanninmu na karamar hukumar Balanga ya ja.
A halin yanzu dai al'ummar ƙaramar hukumar ta Balanga za su iya cewa kanwa ta kartsami, ƙwarnafi ya kwanta, domin kuwa kwalliya ta biya.
Sai godiya, sai godiya, zakaran maza. Kaji tambura na zaki namijin maza, kurna ta wuce magarya ko da girgiza. A Balanga mun yi dace da riko bana, mun samu tarrago mai jan runduna. Shi aiki ya zo shi baya halin rina, sama ki ruwa ni'ima sai damuna. Ibrahim Population jihar runduna, lalle Balanga za a yi aiki bana. Lale, lale population.
Lale, lale population.
Iskan garinmu yau kan dai san ba pollution.
Lale, lale population.
Kai ne ka ba su wahala tun ranar election.
Lale, lale population.
Tilas mu gode Allah har mu yi celebration.
Lale, lale population.
Al'ummar Balanga yau ko ta ina babu tension.
Lale, lale population.
Ibrahim ka jamu.
Lale population.
Mun baka amanar garinmu.
Lale population.
Mun kori kuda akan furarmu.
Lale population.
Kurege mai satar gyaɗarmu.
Lale population.
Wanda baya kishin 'yan garinmu.
Lale population.
Kai mu batun dama ya addabe mu.
Lale population.
Mun ɗauke shi kawai mujarrabinmu.
Lale
Ka dole ne ma mu yi godiya wa gwamna.
Lale population.
Don maza